Hakan ya faru da ku, ba ku da wani wanda za ku koma gare shi domin kariya daga azaba. Ko kuna da ita? Babu. Ya Allah ya ce am amintum an yu'idakum fihi. In yanzu kuna ganin yanzu kun sha, tunda kun kai gaba, kun kai gaba lokacin da kuna cikin ruwa matsala ta taso kun koma ma Allah. Yanzu kuma tunda kun kai gaba kuna shirka da Allah madaukakin sarki, kuna ganin ƙwarewa ku ce ko iyawa ku ce, to zai iya ƙyale ku a cikin da kun kare. Kuna ganin aminci ne Allah ba zai ƙyale ku ba ya muku dako. Ana nan ana nan, wata rana za ku koma cikin ruwa, za ku hau jirgin ruwa. Lokacin kila kun manta, ko ba haka ba? Shine an yu'idakum fihi, ay fil bahri, a cikin teku kenan, a taratan ukhra, wani karon kenan, ay marratan ukhra. Fa yursila alaikum kasifan min ar-rih. A daidai wannan lokacin sai Allah madaukin sarki, kuna tsakiyar teku a cikin jiragen ruwanku, sai Allah madaukin sarki ya turo muku kasifan min ar-rihi. Abinda ake ce ma kasifan min ar-rihi, guguwa ce, taguwar ruwa ce ko guguwa ce mai tsananin ƙarfi, wadda duk lokacin da ta zo, to duk wani abu da ta tarar, wasu itace ne, wasu wane ne, duk za ta kakkarya shi saboda ƙarfinta. Ina fata an gane. Mutanen Zaria ma suna da shahidi akan haka. Akwai lokacin da za a yi ruwa, kaga itace, wani katon ice na mangwaro, katon ice na kuka, sai ga gaba ɗaya sai an tisgo shi tun daga ƙasa, tun daga ƙasan shi an tisgo shi yana kakkaryewa. Ina fata an gane. Shi ake ce makasifan minari. To idan haka iska ya zo ya tisgi manya-manyan itace da suka yi shekaru aru-aru, to ina ga ɗan ƙaramin kwale-kwale ko jirgin ruwa da ke saman ruwa? Kaga ba zai sha ba kenan. To kuna da wani aminci ne Allah ba zai yi dakon ku ba, sai lokacin da kuka koma sai ya turo muku kasifan minar rihi? In yayi haka, wannan rihi abin nan kasifan ya same ku a cikin teku bima kafartum, a sanadiyar haka, a sanadiyar kuma kafircewa da butulci da kuka yi da Allah madaukin sarki, sai Allah madaukin sarki ya nitsar da jiragen ruwan da kuke ciki. Kaga sai ya halakar da ku kenan, bi kufurikum, da kafircewa da kuka yi ko kuma da butulcin da kuka yi. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Sannan idan haka ta faru, to ba ku da wani wanda zai muku bibiya a wurin Allah ya ce don me aka yi haka. A nan duniya ne in wani ya taba ka, kila kana iya kai ka kai ƙara, ko wani ya zo ya ce ai an taba jama'a ta ko an taba mutane na, sai mun yi bi kadi mu gano me ya faru saboda mu nemo musu haƙƙinsu. A wurin Allah akwai wani wanda in Allah ya zartar da hukunci kuke ganin zai zo ya bibiya domin ya bi kadi ya ɗauka maka fansa akan abin da ya faru? Kaga amsa shine babu shi. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me kuma?
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wala karkarramna bi bani adama, lallai mun girmama, mun ɗaga daraja, mun ɗaukaka matsayi na ɗan adama, shine bani adam, mutum kenan, bil ilmi wan nutqi wal aqli. Malam ya ce mun ɗaukaka darajar shi da abubuwa guda uku alal aqalli, shine a ilimi, Allah madaukakin sarki ya ba ɗan adam ilimi. Haka wan nutuki, da magana, ɗan adam yana magana haka za a iya fahimtarsa, ya fahimta kuma a fahimce shi. Haka kuma wal aqali, da hankali, Allah ya bashi hankali da zai iya rarrabewa a tsakanin ƙarya da gaskiya, zai iya rarrabewa a tsakanin abu mai kyau da mara kyau, wanda wani wanda ba shi ba Allah bai bashi haka ba. Kana kallo kana da dabba ga tana gani amma ba ta da hankali. Allah nan da ya halicce ka shi ya halicci dabba, amma ita bai bata wannan falala ba. Kai dan adam sai Allah madaukakin sarki ya baka ilimi, ya baka magana, zaka iya magana abun iya na damun ka, ko da ƙaramin yaro ne zai iya magana, ina jin kaza, ina jin yunwa, ko ina jin bayan gida, ko ina jin wane ne, har a fahimce shi a kawo mashi ɗauki. Amma dabba za a waye gari kila tana ciwon, tsananin ciwon ciki, ba yadda za ta yi in ba wani wanda Allah ya hore mashi ba, saboda yau da kullum da yake zama tare da dabbobi yana iya fahimtar cewa dabba ko dabba shi tana cikin wani yanayi. Ba kowa ne zai iya gane ga halin da take ciki ba. Ina fata an gane. Kai a matsayinka na dan adam, kila da kana jin wani rashin lafiya, idan ka je likita, wurin likita za ka samu sauƙi, likita zai samu sauƙi, saboda zai tambaye ka me kake ji, me ke damun ka, sai ka yi mashi bayani cikin sauƙi. Amma ita dabba fa, akwai dabbobi, akwai likitocin dabbobi, amma duk da yake yana likitan dabba sai dai ya yi wani hasashe, saboda ita ba za ta iya gaya mashi cewa ga abin da ke damunta ba, har a san wani irin magani ne za a bata, sai dai a yi kirdado.
Ina fata an gane. Kaga ba ƙaramar girmamawa ba ce da Allah madaukin sarki ya yi ma ɗan adam. Don haka sai ya bashi hankali, ya bashi ilimi, sannan kuma ya bashi dama ta yi magana da za a iya fahimtarsa. Ina fata an gane.
Na'am.
Haka kuma ya shugabantar da shi a bayan ƙasa, ay sallatahu alal ardi. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi halifa.
ja'ilun fil ardi
Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Mala'iku duk abin da Allah madaukin sarki yake buƙata, mala'iku za su iya yin shi. Yace zan tura wani halifa a bayan ƙasa. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, shin yanzu zaka tura a cikin ƙasa wanda zai yi ɓanna, ya kashe rai, ya yi kaza, ya aikata laifi, ya yi wane ne da wane ne? Kala inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ku ba ku sani. Eh, wa nahnu nusabbihu, na yi kotin ne ai, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Ga mu ba aikin da muke sai maka tasbihi. Da ma su ai la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sai ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna. Nan sai mu ɗauka wannan abun da malam ya ambata cewa daga cikin falala da ɗaukaka da Allah maɗaukin sarki ya ba ɗan adam shine ilimi. Shi yasa ko anan bayan sun faɗi haka, Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, sai ya ce wa allama adama al-asma'a kullaha. Sai Allah ya fara da sanar da shi ilimi. Allah ya sanar da Annabi Adamu dukkanin sunaye na al'amura, na abubuwa a duniya. Kaga kenan da me aka fara? Daraja ta ɗan adam ta ina ta fara? Da ilimi. Ina fata an gane. Sai Allah madauki
Annabi shi ma Allah ya ce mai iqra.
Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da aka farkon abin da aka sanar da shi ne aka ce ya karatu, saboda a nuna maka cewa na daga cikin darajar ka kai dan adam shine ilimi. Ina fata an gane. Don haka kaga kada mu yi wasa da neman ilimi. Abu ne wanda yake da daraja ba ƴar karama ba, tana cikin abin da Allah ya ɗaukaka ka a matsayin ka na ɗan adam, koma bayan wasunka dabbobi waɗanda ba kai ba da sauran itace da sauransu. Ina fata an gane. Wala karkarramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Daga cikin kuma mutuntawa da ni'imtawa da Allah madaukin sarki yayi ma dan adam shine Allah ya ce hamalnahum, mun ɗauke su, fil barri wal bahri, a tudu da kuma cikin tekuna. A tudu Allah ya hore mana abubuwa, dabbobi da za mu hau a wancan lokacin idan kana son ka yi tafiya, wanda ayar da muka karanta cikin surata ta gabata, ta cikin Suratul Hijri, daga cikin ni'imomin da Allah ya yi mana na dabbobi na gida, wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus. Ko ba haka ba?
Na'am.
Allah maraukin sarki ya hore muku wayannan dabbobi din wayanda za su ɗauki kayayyaki masu nauyi har da ku zuwa wani gari wanda ke da nisa, wanda inda ba don su ba za ku yi amfani da kafafuwanku ne kafin ku tarar da wannan garin sai kun wahala. Amma sai Allah ya hore muku dabbobi. To Allah madaukin sarki ya hore mana dabbobi da za mu yi amfani da su domin mu hau, domin mu ɗauki kayayyakin mu, domin mu yi sufari. Balantana kuma yau ai kaga in akwai wanda ya kamata ya ƙara tabbatar da ni'ima ta Allah madaukin sarki a kan mu a yau akan wannan aya wa hamalnakum fil barri wal bahri, shine mutanen wannan zamani din. Saboda Allah madaukin sarki ya hore muna abubuwa da yawa na sufari. Ina fata an gane, ba dabba kawai ba, ba ino ba raƙumi ba, ba jaki ba, ba wane ne ba da sauransu, ba dawakai ba. Har Allah madaukin sarki ya hore mana jirgin ruwa, Allah madaukin sarki ya hore mana jirgin sama, Allah madaukin sarki ya hore mana jirgin ƙasa da sauransu. Ina fata an gane. Kaga dukkanin su ni'imomi ne na Allah madaukin sarki yayi, Allah kuma yake goranta muna don mu san da cewa eh lallai shi Allah ne, kuma wannan ni'ima din ta zo ne daga gare shi. So da mu yi amfani da wannan dama. Shi kuma Allah madaukin sarki duk lokacin da ya baka ni'ima, to abin da yake so akan ni'ima din shine kai godiya. Menene godiya akan ni'ima? Shine ka bautata ma Allah. Lalle wanda ya maka wannan ni'imomi din ya tabbata cewa ya cancanci a bautata mashi, kuma in za a yi bautar sai a bautata mashi shi kadai, saboda bai yi tarayya da kowa ba, bai yi tarayya da wani shi ba lokacin da yake aiwatar da wannan ni'ima din. Don haka yau ɗin nan da ya kasance bauta ce za a yi, to sai a bautata mashi shi kadai, don shi ne ya cancanci a bautata mashi shi kadai. Ina fata an gane. Wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya azurta dan adam min at-tayyibati, daga daɗaɗan abubuwa na ci da kuma yau da kullum, ba ci kaɗai ba, daɗaɗa na ayyuka. Hasali ma sai ya sanya komai komai A wurin ɗan adam dukkan wani abinci ko wani abu ya sa ya zama halal a wurin ɗan adam. Ina fata an gane, komai ya zama halal. ‘Yan kaɗan da Allah madaukin sarki za su iya sanya za su iya cutatar da ɗan adam, to sai istisna'i, sai ya cire su, sai ya ce wa'annan haram ne. Ina fata an gane. Ya sa ya ce inna ma harrama alaikumul maitata wa dama wa lahmal khinzira wa ma uhilla li ghairillahi. Abubuwa kama sani dai, dukkanin abubuwa da kuka sani na jin daɗin ku daɗaɗa, Allah ya sanya muku sun zama halak ne a gare ku, face ‘yan kaɗan da ya haramta, kamar yadda ya haramta muku mushi, haka ya haramta muku jini, haka kuma ya karanta muku nama alade da kuma dukkan abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Ina fata an gane, don Allah ya san da cewa waɗannan za su iya cutatar da ku. Amma generally komai Allah madaukin sarki ya sa ya zama halal don ya zama daɗaɗa a wurin ku samu kwanciya hankali da natsuwa, saboda ku yi godiya ga Allah madaukakin sarki. Wa razaqnahum min at-tayyibati. Allah madaukakin sarki ya ce muka azurta su daga daɗaɗa daga cikin abubuwa na rayuwa. Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku dukiya. Dan Najeriya bai son ya ce a ji an ce arziki kawai. Allah ya ba ku kuɗi. Idan kai ka ɗauki kuɗin shine arziki, to Allah ya bada. Idan ka ɗauki ‘ya'ya su ne arziki, Allah ya bada. In ka ɗauki ilimi shine arziki, to Allah ya bada. In ka ɗauki lafiya ita ce arziki, dukkanin su Allah madaukakin sarki ya ba ɗan adam kuma ya azurta shi da wa'annan. Wa faddalnahum ala kathirin mimman halakana. Allah madaukakin sarki ya ce kuma muka ɗaga daraja ta ɗan adam akan da yawa daga cikin abubuwan da muka halitta, kamar dabba. Darajar ɗan adam ta yi ƙarfin dabba. Sauran namun daji da wane ne, dukkaninsu, da tsuntsaye da wane ne, dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajar su. Hasali ma daraja ta ɗan adam, akwai waɗanda suke ganin cewa, akwai malaman da suka tafi akan cewa ɗan adam mumini darajar shi ta ɗara ta mala'ika.
Allahu akbar.
Ina fata an gane. Kowa ya san daraja ta ɗakin Ka'aba. Aka ce wannan ɗakin Ka'aba da kuke gani, darajar shi, darajar mumini bai kai, ko kuma darajar wannan ɗakin bai kai darajar mutum mumini ba. Ina fata an gane. Ai kaga Allah madaukin sarki ya ɗaga daraja ta ɗan adam. Menene ya kawo mashi daraja ɗin? Bin Allah madaukin sarki. Da zaran ka cire bin Allah a cikin rayuwarka, to gabaki ɗaya baka da wata sauran daraja da ta rage tare da kai. Ina fata an gane. Darajar ɗan adam, dalilin da yasa Allah ya ɗaga darajar ɗan adam saboda ya bi Allah. Don haka idan ka bi Allah, kana tare da darajar Allah. Idan ka bar Allah, to baki ɗaya duk wani girma da ɗaukaka da Allah maɗaukin sarki ya baka sai ya zube, saboda dama shine sharadi. Sai ku lura yin akwai baki.
A ƙaro kujeru.
Akan haka Allah madaukin sarki ya ɗaga da daraja ɗan adam. Wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqana tabdila. Allah madaukin sarki ya ce mun ɗaga darajar su fiye da da yawa daga cikin abubuwan da ko kuma mutanen da muka girmama a rayuwa. Kuma girmamawa darajar an ɗaga ta fiye da yadda kake tsammani, ba irin ma ba yadda za a yi kwatanta al'amari. Sai Allah ya ce ni man kana yau mana da'u.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون.
Kala Mala ya ce bayan Allah madaukin sarki ya ambaci yadda aka kwatanta tsakanin jinsi na ɗan adam da kuma wani shi wanda ba shi ba, minal mahalukati, daga sauran abubuwan halitta ko kuma talitai nan, sai daga baya Allah ya ce zukiral mukaranati bainal umami. Sai Allah madaukin sarki ya ambaci kwatantawa tsakanin al'ummomi fil akhirati, a ranar tashi alkiyama, wa bainal mu'mini wal kafiri, sannan da kuma tsakanin mumini da kafiri. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa yawma na da kullu unasin bi imamihim, ranar da zamu kira kowane, ranar da za yawma na da kullu unasin bi imamihim, ranar da zamu kira kowanne mutane, kowane jinsi na mutane, kowace al'umma, bi imamihim, da abun nan a shugabansu. Amma ya ce bi nabiyihim, da annabinsu. Fa yuqalu ya ummata fulanin, sai a ce ya ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'umma annabi Nuhu, ya ku al'umma annabi Hudu. Kowane al'umma sai a kira ta da mutanenta da sunan shugabansu, shine annabinsu.
Ko kuma wasu malamai suka ce a'a, za a kira su ai imamihim nan ana nufin littafin su, abun koyin su. Shine ai sai a ce fa yuqalu ya ahlal qur'ani, sai a ce ya ku ina ma abuta alqur'ani, mutanen alqur'ani, sai mu ce ga mu. Ko ba haka ba? Ai ya zama abun farin ciki, abun godiya ga Allah a gaban a farfajiya alkiyama a kira al'umma alqur'ani dukkan mu mu taso. Ko ba haka ba? Ai mun yi kowa samun garaɓasa a gaban Allah a duk lokacin da aka kira mu ko aka yi kira ga mutane alkur'ani muka ce ga mu nan. Allah madaukin sarki ka tada mu cikin mutane abota ko mutane alkur'ani.
Amin ya hayyu.
Haka kuma sauran al'ummomi za a kira su da a littattafansu, ya ahalat taurati, ya kuma abuta wayanda aka aika ma a taura, wa ya ahlal injili, ya ku wayanda aka aika ma injila. Ina fata an gane.
Na'am.
Aw bi kitabi a'malihim, wata magana wasu malamai suka ce a'a, bi imamihim ana nufin littattafan ayyukansu wanda aka yi recording. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kowa za a kira shi da littafinsa yana makale tare da shi, shine ke masa jagoranci. A nan wurin akwai summary na dukkanin abin da ya aikata a gidan duniya. Ina fata an gane.
Na'am.
Don haka in an tashi karatun ma ba wani zai mashi hisabi ba, ba wani zai karanta ba ya ce jiya kayi kaza, shekaran jiya kayi kaza, a'a shine zai yi da kanshi, saboda cewa za a ikra kitabaka, ka karanta littafin ka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ya ishe ka yau kai makanka hisabi, ba sai wani ya maka hisabi ba. Kai kanka kai makanka hisabi. A wannan lokacin kuma ba ƙarya. Hasali ma harshe da baki da aka san ya saba da yin ƙarya rufe shi za a yi. Al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'maluna ko yaksibuna. Ranar da Allah madaukin sarki zai yi rufi, a rufe bakunan nan da muka sani za a rufe su saboda sun saba yin ƙarya. Kada su yi sabal da baka su yi ƙarya, duk da yake a wannan rana ba magana ƙarya a wannan rana. Ina fata an gane. Amma dai don ma a nuna maka cewa Allah maɗaukin sarki yana sane da abin da kake aikatawa, ya riga ya gama rekodin ɗin abubuwan da ka tanada ko kake aikatawa a gidan duniya, sai aka ce a rufe bakin. Tukallimuna aydihim, hannayenmu, wa arjulihim, da kafafuwansu da sauran gabbai su ne za su yi magana. Hannu ya ce ni na ɗauka, in sata ce aka yi shi zai faɗa shi ya yi sata, in buɗe alkur'ani aka yi cewa eh ni na buɗa ya karanta. Allah ka sa hannayenmu su yi mana irin wannan shaida. Ina fata an gane. Da hannayenmu da kafafuwanmu da gabanmu su ne za su ba da shaida a kanmu bisa ga abubuwan da muke aikatawa. Wasu malamai suka ce bi imamihim nan yana nuhin ai bi kitabi amalihim, a littafi na da aka yi summary, aka yi summarizing din ayyukan mutane. Sai a ce fa yuqalu ya sahibal hairi, ya kuma abuta alkhairi.
Na'am.
Wa ya sahibar sharri, ya kuma abuta sharri. Kada Allah ya kaddara a kira mu ta wannan gefen. Ina fata an gane. Kaga an danganta mutane da ayyukansu. An danganta mutane da ayyukansu. Bi imamihin wasu suka ce a'a, ayyukan da ka aikata idan ya kasance kila wani aikin da ka shahara a kan shi, kila ka shahara cikin abun nan haraka ta sace-sace ko 'yan fashi ko 'yan ta'adda, sai a ce ina shugaban 'yan ta'adda a duniya, a bashi tuta. Duk wani ɗan ta'adda ya zo ƙarƙashin wannan tuta ɗin. Ina shugaban masu sadaka, sai a ba shugaban masu sadaka tuta zai ɗauka. Manzon Allah kenan ko sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya sai mu je ƙarƙashin tuta. Malam koko ai muna nan gabaki ɗayan mu sai mu je ƙarƙashin tutar. Lokacin da aka ce ina masallata, ga shugaban ku nan, manzo Allah sai a bashi tutar masallata. Ai ba wani wanda zai iya riƙe tutar nan ba shi ba. Idan aka bashi tuta ta masallata, dukkanin mu sai mu ɗururuwa mu je ƙarƙashin wannan tuta ɗin. Ina kakkaye mamaki, ta iya yiwuwa a kira ka ƙarƙashin tuta ta masallata, a kira ka ta ƙarƙashin tuta na masu sadaka, masu hidda zakka, a kira ka ƙarƙashin tuta masu da'a da biyayya ga iyayensu da kyautata ma jama'a. Kowace irin duk wanda aka kira inda ta alkhairi ce za mu iya shiga. Lokacin da manzo Allah tsira da amincin Allah yake ba da bayani cewa ranar tashi alkiyama akwai aljanna, akwai ƙofofi na aljanna, akwai ƙofa ta kamar azumi da ake cewa arrayyan, ƙofa ta masu azumi, Haka akwai ƙofa ta masu sadaka, akwai ƙofa ta masu kaza da kaza. Sai wani ya tambaya ya ce ta iya yiwuwa an ce Abubakar Siddiq ne mutum ya shiga ta kowace daga cikin wayannan ƙofofin? Ya ce ƙwarai, kuma kai kana cikinsu. Don haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya tada mu a cikin ƙofofi na alkhairi.
Amin.
So da mu shiga aljanna ta kowace ƙofa. In na shiga, kuma kuka shiga, muka hito mu ce a dawo, yanzu mun shiga ta masu azumi, a dawo baya a yi ribas mu sake shiga ta masallata in tana yiwa.
Za ka riga riga mu shiga gida.
Ai to duka mu ce to ai na yi son kai na tukunna ta wannan gefen, amma ina muku addu'a kuma malama jiya haka yayi. Eh, kwarewa, ai na yi koyi da malami. Na'am. Na'am. Sai ya ce faman utiya kitabahu, dukkanin wanda aka bashi littafinsa na ayyukansa, aka yi masa hisabi, bi yaminihi, da hannunsa na dama. Wa humu su'ada'u, su ne waɗanda suka samu rabauta a gaban Allah madaukin sarki. A ulul basair fi duniya, waɗanda idonsu yake buɗe, suka tsaya suka fahimci hanya wadda take ta dace ta fitira a gidan duniya, ba waɗanda suka yi rayuwar duniya ba idanu rufe dangane da fahimtar ayoyin Allah da saƙo na Allah madaukin sarki ta hannun manzanni. Masu basira a gidan duniya, ina fata an gane, su ne za a ba littafinsu ta hanyar ta hannunsu na dama. Kuma su ne za su ce me? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, ku zo ku karanta littafi, ku zo ku gani ga sakamako na, ku zo ku gani jama'a. Ai in ka samu abun kirki ne kake kiran jama'a su ku zo ku gani, ko ba haka ba? To su ne wanda Allah madaukakin sarki zai ba littafi da hannunsu na dama. Fa ulaika yaqra'una kitabahum, Allah madaukakin sarki ya ce wa'annan su ne wa'anda za su karanta littafin su ko kuma sakamakon ayyukansu na alkhairi, wala yuzlamuna fatila. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce ba za a tauye musu ba ko da kwatankwacin wata fefa da kuke gani ko wani ɗigo da kuke gani a cikin dabino. Ka ɓara dabino ka gani, a ƙwallon dabino za ga akwai wata fefa wadda ba ta da abun nan, saɓa ce haka, ba ta da wani nauyi. To ko da kwatankwacin nauyin wannan fefa da ke cikin dabino ba za a tauye musu ba. Wa man ya'mal miskala zarratin khairan yara.
Astaghfirullah. Ya kafi mana.
Wa man ya'mal miskala zarratin khairan yara wa man ya'mal miskala zarratin sharran.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am, ci gaba.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Wa man kana fi hazihi a'ma, duk wanda ya kasance a nan gidan duniya yana makaho. Makauta dan nan a gidan duniya ba ana nufin makauta irin wadda aka saba gani ba. Ba su a ba su a kai dai tsakita ka sauka bari su shi.
Ci gaba. Ci gaba kawai.
Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance a nan gidan duniya ya kasance makaho. Makaho nan ba irin makauta da muka sani ba ta gani da za a ce wannan baya gani da idanu, ba irin wannan makauta ba. Makauta ta barin fahimtar ayoyin Allah. Ina fata an gane. Idan ka kasance ai ba makaho da ya wuce wanda ya ki tsaya ya yi amfani da ganin da Allah ya bashi ya fahimci ayoyin Allah, zuciyar shi ta zama makauniya, ita wannan makauta ake magana. Don haka wanda ya kasance a can, Allah madaukin sarki ya kwatanta su inda yake magana cewa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yubsiruna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Ba sa ganin komai na gaskiya. Ina fata an gane. To sun kasance an kwatanta su da makafi. Shi yasa Allah madaukin sarki a nan ya kwatanta makaho. Makafta da ake magana ba ta ido ba. Innaha la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur.
absar qulubul
Ba wai idanu ne suke makafta ba, a'a, Abin da ke zama makaho shine zukata na 'ya'yan adam. Matsawar zuciyarka ta kasance ba ta fahimtar gaskiya, ba ta ganin gaskiya, to ta kasance ita da makauniyar zuciya haka ɗaya take. Don haka wanda ya kasance a nan gidan duniya yana makaho, baya fahimta ayoyin Allah, to fa huwa fil akhirati a'ma, ranar tashin alkiyama Allah zai tada shi makaho. Ina fata an gane. Kaga da an waye gari ranar tashin alkiyama ka tashi makaho, ai ta kare maka. Wani daga cikin sahabban manzon Allah yake tambaya, ya ce to yanzu shi ga yana nan makaho, a lahirar lahira haka za a tada shi matsayin makaho kuma? Ya ce a ina, ai ba magana makauta a gidan lahira, ba makauta a gidan aljanna. Duk wanda ka gani makaho a gidan lahira, to ba mutumin kirki ba ne. Ina fata an gane. Allah madaukin sarki ka tada mu cikin masu gani a ranar tashi alkiyama.
Amin.
Fa huwa fil akhirati a'ma, zai waye gari a ranar tashi alkiyama yana makaho kamar yadda yake makaho a gidan duniya. Wa adallu sabila, sannan kuma ya kasance mafi bata akan hanya wadda take ta shirya, hanya Allah kenan. Kaga kenan idan ya bata hanya Allah a nan duniya, to ya je lahira ba, kaga shi kenan ta kare mashi. Dama ai lahira ba wurin aiki ba ne, wurin sakamako ne. Don haka batar da yayi a gidan duniya, to sai dai ya zo gidan lahira ya nemi sa ya ga sakamakon batar da ya a gidan lahira. Ai sun nemi cewa a mai da su gidan duniya ko da sa'a ɗaya ne sai su gyara, aka ce ina, ai ba magana komawa gidan a duniya. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce mi?
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Amana ya ce inda aka ce fa huwa fil akhirati a'ma, ai an ɗarikatin najati, zai kasance makaho ne, ba zai san hanya ta tsira ba a gidan lahira. Kaga kamar makaho ne, yadda yake makaho duniya, nan ma a lahira zai sama ba zai iya fahimtar hanyar da zai tsira ba a ranar tashi alkiyama.
ومن أعرض عن
Wa qira'atul kitabi, sannan bai ma san yadda zai karanta littafin da za a bashi ba. Wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Ai ko nan gidan duniya, wanda ya san result ɗin shi bai kyau ba, ka kalli yaro ka gani, bai ma iya tsayawa ya karanta, sai dai ya ɓoye, ko ba haka ba? Kaga ya zama kenan kamar ya zama makaho, ba zai iya karantawa ba saboda ya san abin da ya abin nan ya girba. To a ranar tashi alkiyama ba za su samu ido ba da za su iya karanta abin da aka ba su ko kuma sakamakon ayyukansu, sai su ce ai lam uta kitabiya. Kaga ya yi mashi sauƙi, sai ya karya, sai ya ce ai shi ba a bashi littafin shi ba. Allah ya samu dace.
Amin.
Sai ya ce wa in kadu ne?
Na'am.
Wa in kadu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayrahu wa idhan lattakhazuka khalila. Allah madaukin sarki yake cewa manzon Allah, ai tsora kaɗan, ai sun kusa su fitine ka, su kafiran Makka kenan. Anil ladhi auhayna ilayka, bisa ga abubuwan da muke saukan maka na wahayi, su fitine ka, litaftari alaina gairahu, wai domin ka kirkiri wani abu wanda ba shi ba, ka canza Alqur'ani da wani abu wanda ba shi ba. Izan lattakhazuka khalila, da kam sun samu abin da suke so. Kaga in kadu sun so, sun kusa, amma ba za su iya ba. Saboda ayar da za ta zo gaba za ta nuna musu ba za su iya ba. Me yasa ba za su iya ba? Saboda kariya da kake daga Allah madauki. Ya ce walau la an sabbatnaka, ba don mun abun nan ɗinka ba, mun dasa ka, mun tabbatar da kai. To tunda akwai tabbaci na Allah, duk yadda suka so su yi, to ba za su cimma nasara ba kan abin da suke so. Izan lattahazuka khalila, a daidai wannan lokacin da sun samu abin da suke so, da lokacin ne za su ce eh, za su riƙe ka a matsayin masoyi. Ina fatan an gane, saboda ai sun samu abin da suke so a ɓace tare da su. To da ka sun samu abin da suke so ka canza daga abin da muka sauka zuwa gare ka, ka karkace, to lokacin da za su ce eh, yanzu kan mun samu aboki, ai abokin mu ne. To amma Allah bai yarda da haka ba, kuma ba zai bari ba, saboda yana da cikakkar kariya daga Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce me?
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah ya ce walaula an sabbatnaka, in bancin da mun tabbatar da kai alal haqqi bil ismati, mun tabbatar da kai akan gaskiya ta hanyar isma. Manzo Allah ma'asumi ne, Baya laifi. Ina fata an gane, baya laifi, baya sabon Allah. To ban baccin da mun tabbatar da kai akan gaskiya, bil ismati, da isma, lakar kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, da ka karkata zuwa gare su ko da ɗan kaɗan ne abin da suke nema wurinka. Amma saboda Allah madaukin sarki ya tabbatar da kai, ya kare ka, to wannan kuma kaga bai samu ba kenan, kuma ba zai taɓa samuwa ba. To amma da hakan ta faru, a ce tarkanu ilaihim shay'an kalila, to ga sakamakon da zai biyo baya. La idan la zakana.
Na'am.
Go ahead.
Ya zai tafi.
Eh, jika ba.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
To Allah madaukin sarki ya ce in ko haka ta faru, idan to lallai da kam in ka karkata zuwa gare su, kai abin da suke so, la'azakana ka di'ifal hayati, to da mun ɗanɗana maka nan ninki na rayuwa. Eh. Ai azabaha. Rayuwa ta nan gidan duniya da mun ninka maka, wa di'ifal mamati, haka kuma da mun ninka maka ninki na azaba na mutuwa. Ina fata an gane.
Na'am.
Kaga kenan duk abin da za a yi mashi yanzu, za a yi mashi ninkin biyu ne. Saboda ai shi ba ordinary mutum bane. Da a ce haka ta faru, amma mu sani ba za ta faru ba fa, saboda dama Allah ya riga kafin ma ambaci hukuncin an tabbatar da cewa haka ba za ta faru da shi ba, saboda an ce walaula an tabbatnaka. To tunda Allah ya tabbatar da shi, ya tabbatar da digadigansa, to yanzu labari ne ake bamu, ba za ta taɓa faruwa ba. To inda ta faru, da duk abin da zamu baka na punishment zai zama double ne, kamar yadda matan manzon Allah su ma, saboda su ma ba ordinary mutane ba ne, aka ce man ya atina min kunna bi fahishatin nuda'ifu lahal azaba ko Da'ifaini ko duk wanda ta zo da wani fa wata alfasha, to ita za mu ninka mata azaba ta ninki biyu, saboda ba ordinary mutane ba ne.
Mubayyinah. Nudaifa Du'afai.
To balantana ma kuma ba za su zo da ita ba, saboda Allah madaukin sarki ya tsarkake su. Thumma la tajidu laka alaina nasira, idan haka ya faru kuma, to babu wani wanda zai kawo maka taimako ya baka kariya daga gare mu. Ina fata an gane. Ina ganin nan ya kamata mu tsaya.
Na'am.
Hmm?
Na'am.
Na ya kamata mu tsaya, ku duba time. Abin da muka karanta daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada a kan shi. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana, daga gare mu ne kuma daga ƙarancin ilimi. Allah ya yafe mana kuma ya share shi a cikin zukatanmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya amfana da mu abin da muka saurara. Za mu miƙa bututun magana zuwa ga Dr. Sani Isa Dutse. Dokta ne na musamman. Eh, ko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na ganka sosai.
وصلى الله على نبي الكريم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga bawansa, manzansa, kuma jagoran Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ko mu haɗa waccan.
Yau ita ce rana da muka taru a wannan masallaci mai albarka na wannan rundunar jami'an tsaro ta 'yan sanda mai albarka mai daraja shi da Zaria a jihar Kaduna, domin rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma na shekara ta 1447 a wannan lokaci. An ji tafsiri daga bakin wani ko hafizi ACP Abdulrahman Idris, wanda shi ne Jagora kuma baturen wannan ma'aikata a sha'anin tsaro, wato area commander. Yanzu tunda muna shirye-shirye ne na rufe tafsirin, zan gayyaci Malam wato SP Awal Idris, wanda shi ne zai mana jawabin maraba ga baƙin da aka gayyata domin su zama shaida wajen rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma da ake hada-hadar kammalawa a yau. Inspector ko kuma SP Awal Idris.
Ka haɗa ba ka ce za ka haɗa. Zo da sauri ma.
Ka koma can ne wanda zai jawabi ya zauna.
Mai sauri, briefly.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Masu girma shugabannin al'umma, mai jawaba wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, sarkin malamai, garkuwan malamai, Malam Tukur Jabba, su Alhaji Aliyu Sabo, dukkan su da sauran waɗanda ba zan iya lissafta sunansu ba, muna muku barka da zuwa wannan wuri mai albarka, wurin da ake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna kuma fatan alkhairi, muna muku kuma barka, Allah ya sanya albarka zuwan kunan da kuka zo. Duk da cewa yanzu aka ce in ɗan yi jawabi akan zuwan ku, ban san da abun ba. So amma tunda jawabi ne na maraba, na rasa na maraba ne ko na menene, ban dai gane ba. Allah dai ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika alheri. Wassalamu alaikum.
Ni ma bari in ɗana in zauna kusa da AC. Bayan mun saurari jawabin maraba daga bakin SP Awal Idris, a tsarin taro muna yin lale marhabin da zuwan wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Dr. Ahmad Nuhu Bamalli CFR, wato mai girma garkuwar malaman Zazzau, Alhaji Tukur Muhammad Jabba, da kuma mai girma Khalifa Suleiman Ladan, shine Khalifan Matawallen Zazzau. Akwai kuma babanmu, jagoranmu wanda ya tafi yanzu, wato DCP Surajo Fana Muhammad, wanda wata lalura ta sa ya fita, an dai fara da shi ba za a kammala da shi ba. Akwai kuma malaminmu, shi ma jagoranmu wani jihar haka, tare da area commander da sauran jami'an tsaro da mutane da dama. Muna masallacin Umar bin Khattab da ke Dandali Maja Road wajen rufe tafsirinsa, wato Dr. Sheikh Abubakar Shitu Muhammad Samaradani na Federal University of Education da ke nan Zaria. Akwai shugaban kwamitin masallacin Umar bin Khattab da ke Dandali Tudun Wada Zaria, wato Alhaji Sabo Aliyu Sabo. Akwai kuma treasurer, wato mai tattara dukkan wani abu da ya shafi na alheri na kuɗaɗe na wannan masallaci, Alhaji Nura Kubau. Kuma muna yi wa dukkanin ɗaukacin al'umma da suka halarci wannan maraba. Yanzu zan gayyaci Malam Abubakar Shitu Samaradani domin ya yi nasiha ta ƙara jawo hankali a kanmu dangane da irin abubuwan da mai gabatar da tafsiri ya faɗa na abin da ya shafi sanin Alƙur'ani, wane ne Allah, wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mecece duniya, mecece lahira, menene rayuwarmu, da ba a samar da mu ba, yanzu an samar da mu, wata rana za a waye gari kuma ba mu. A takabir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A mai girma wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, garkuwar malaman Zazzau, mai girma area commander kuma alaramma kuma sheik, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Masu girma manya-manyan jami'an tsaro da suke wannan wuri, masu girma 'yan kwamitin masallacin Umar bin Khattab da ke dandali ƙarƙashin Shatiman Tudun Wadan Zazzau, masu girma sauran ɗalibai da 'yan jarida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A alal hakika, idan aka ce Alƙur'ani, ka faɗi wani littafi wanda har abada baya expire, har abada. Kuma duk duniya Allah bai taɓa saukar da wani littafi da ya kai Alƙur'ani ba. Kuma duk duniya ba a taɓa wani mutum ko halitta ma gaba ɗaya da ya kai girma da darajan wanda aka saukar mai da Alƙur'ani ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba a yi wani gari da ya kai darajan garin da aka saukar da Alƙur'ani ba, shine garin Makka. Saboda darajan garin, idan ka yi sallah a Ka'aba, sai ka yi sallah 100,000 za ka sami ladan sallan da ka yi raka'a biyu a Ka'aba. In aka yi janaza da kai so ɗaya, sai an yi janaza da kai so 100,000 a Zaria ko a Najeriya ko a sauran ƙasashe, baka samu ladan guda ɗayan nan ba. Saboda haka da za ka yi asuba, a zahar, la'asar, magriba, isha'i na rana ɗaya a Ka'aba, sai ka shekara 278 sannan za ka sami ladan wannan na rana ɗayan, shi ke daidai da sallah 100,000. Saboda darajar Alƙur'ani, ba a taɓa yin wani wata mai albarkan watan da aka saukar da Alƙur'ani ba, shine watan Ramadan, shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Saboda darajar Alƙur'ani, ba a taɓa wani dare da ya kai darajar daren da aka saukar da Alƙur'ani. Saboda falalan Alƙur'ani da darajansa, Allah ya ba shi kariya saboda tsananin security da Allah ya bai Ƙur'ani. Shi yasa duk duniya ba wanda ya kai Ƙur'ani. Kuma littafin da in ka haddace har abada ba za ka yi da na sani ba. Amma wani hadisi na Abu Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani za a ba shi ceton mutum 10 daga cikin 'yan uwansa wanda suka cancanci shiga wuta, a ce ya kawo mutum 10 a kai su aljanna. Shi yasa kakka yadda ka yi haihu baka samu ɗan da ya haddace Ƙur'ani ba. Domin in ka samu a 'ya'yanka maza ko mata wani ya haddace ko ta haddace, to gobe kiyama ka samu mai cetonka insha Allah. Ƙur'ani shine littafin da ya zo da wani salo wadda babu wani littafi na addini da ya zo da salo irin nashi. Kun ga Alƙur'ani akwai tsari na rabon gado, ba za ka samu a wani littafi in ba Alƙur'ani ba. Akwai tsari na auratayya tun daga aure, shayarwa, haihuwa kenan, kai har zuwa ma rabuwan auren. Akwai tsari na shari'u wanda ya shafi shari'a tsakanin mutum da mutum. Akwai tsari na diflomasiyya wanda ya shafi alaƙa tsakanin mutum, ƙasa da ƙasa, da kuma musulmi da wanda ba musulmi ba. A Alƙur'ani akwai tsari wanda ya shafi dokoki na kasuwanci da abin da yake halas da wanda yake haram.
Kai, a Alƙur'ani akwai wani salon tarihi da ba a taɓa ganin irin shi ba. Kullun tarihi yana ba da labarin abin da ya wuce ne, ordinary tarihi, amma na ƙur'ani extraordinary. Alƙur'ani ya baka tarihin baya, ya baka tarihin yanzu, ya baka tarihin gobe, har abin da zai faru a filin kiyama ya gaya maka. Ba wani littafin da ke da wannan tsari sai ƙur'ani. Kuma a da ya waiga baya bayan kuma can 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 can, tun kafin a halicci Annabi Adamu ya ɗauko tarihi har zuwa lokacin da aka halicci Annabi Adamu, da abin da ya faru lokacin halittan, da abin ma da aka halicce shi da shi, da abin da ya faru ma kafin ma a halicce shi, kafin ma a hura mai rai, bayan an halicce shi, da abin da ya faru bayan an hura mai rai, da gwagwarmayan da ya sha da shaidan har zuwan shi duniya. Kuma zai baka tarihi har zuwa lokacin da za a fito daga kabari, a yi hisabi, a zo tsallake siraɗi, har a shiga wuta da aljanna, har hiran wuta da aljanna sai da ƙur'ani ya baka labari. Kaga wannan tarihi ne mai zaman kanshi wanda ya haska maka can gaba. Har hiran yan wuta da aljanna ya faɗi: ma salakakum fi saqara, qalu lam naku minal musallina wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al. Kai, salo na Alƙur'ani bai tsaya a nan ba, sai da ya shigo fagagen ilimi. Duk wani ilimi da ka sani ana karantar da shi a duniya akwai shi a ƙur'ani, tun daga ilimin sciences, ilimin business studies, ilimin humanities, ilimi wanda ya shafi na sararin astronomy, ilimin geology, physics, chemistry, biology, agric. Duk wani ilimi da ka sani a duniya, wallahi akwai shi a ƙur'ani. Bari ba ku misali. Amma yatasa'alu anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun summa kalla sayalamun. Wannan gargaɗi ne. Sai Allah ya ce alam naj'alil arda mihada, ashe ba mu sanya ƙasa ta zama shimfiɗaɗɗiya ba? Kaga wani fanni na geography. Wal jibala autadan, ba mu sanya duwatsu su zama kafaffu ba? Kaga wani fanni na geology wanda 'yan geologists za su gaya ma kalolin duwatsu. Dutse ba kala ɗaya ba ne, kala kala ne. Wa khalaqnakum azwajan.
Biology.
Kaga biology. Wa ja'alna nawmakum subata, kaga psychology. Wa ja'alna layla libasa, kaga geography. Wa ja'alna nahara ma'asha, kaga abin da ya shafi Business.
Business.
Abin da ya shafi business matters. Wa ja'alna nahara ma'asha, ashe ba mu sanya muku yini ya zama lokacin da kuke rayuwa ku ta sana'o'i ba? Wasu je kasuwa, wasu gona, wasu kaza, wasu kaza. Waje anna waje menene? Waje anna nawmakum subata waje anna layla libasa waje anna nahara ma'asha wa banaina fawqakum. Kaga astronomy ya zo. Wa banaina fawqakum saba wa ja'alna sirajan, kaga electronics. Wa ja'alna sirajan wahaja, electronics kenan. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an Linukhrija bihi.
Agric, agric. Agric.
Kaga wannan ya shafi water resources engineering da kuma agric sciences. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjada, kaga water resources engineering. Sannan muka fitar da menene? Tsirrai. To kaga agric. Kai, haka in ka ɗauko har zuwa ƙarshe. Haka in ka zo ka ce anna sababnal ma'a sabba summa shaqaqna al-arda, shi sa duk yanda kaga water resources sai kaga yana manna da agric. Summa shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna mene? Wa inaban wa zaituna wa khada'iqa wa fakihatan Mata'an lakum. Kaga tun da aka ɗauko tun daga haɗuwan hadari har zubowar ruwan, har kekecewan ƙasa, har fitowar shuka, har sai da aka kawo ka kan tebur zaka ci sakwara. Kaga wannan me yake nuna ma? Ƙur'ani daban yake. Wata rana a Egypt an taɓa samun wani issue. Mata ne suka haihu asibiti, dama su da an haihu suke kwashe jariran su je su kai su wurin da ake babies care ɗin nan. Sai matan da suka haihu kowa tana claiming ita haifi namiji, kowa tana claiming ita haifi namiji. Suka ce a'a, ga uwa ga ɗayan, suka ce su ba su yarda ba. Aka ce to ai gwaji. Aka yi gwaji, suka ce ba su yarda da gwajin DNA da aka yi ba, za su shiga kotu. Sai suka ce kafin ku shiga kotu mu tambayi malamai, shin akwai solution a Ƙur'ani? Domin Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. Aka yi ma wani malami wa ya ce akwai solution. Allah ya ce lizzakar mislu hazzul unsayin, namiji yana da rabon mata biyu. Ya ce ba a gado ne kawai ba, har a halitta. Ya ce nonon da ɗa namiji yake sha ya yi fi kauri da kashi 2 a kai nonon da ya mace ke sha. Ya ce ku je ku ɗiba kowanne nauyin wannan yawan shi gram 100, wannan 100. To in ka gwada za ka ga wannan ya ba da 50, wannan 100. To wanda nononta ya ba da 100, to ita haifi namiji, wanda ya ba da 50 ita haifi mace. Ana gwadawa ko sai aka ga exactly abin da ya faru. Eh, shi sa mace mai shayar da namiji za ta baka labarin ta fi shan wahalar tsotso akan mai shayar da ya mace, domin namiji ɗaya yana bakin mata biyu. Shi sa wanda ta haifi maza biyu ake so a inganta ta da madara da bambita, kuma kullum ta sha koko, kullum ta sha koko roban fenti ɗaya. In ba haka ba za ta tsotse. Kuma ku ji wani iko Allah, kuma ko da za ta sha, Allah zai ba da yawan nona daidai da yawan 'ya'yan da aka bata, amma kuma sai dai abin da za ta ji daban, yawan tsotson zai sa kan nonon ta ya ringa zafi. Duk ƙur'ani ya zo da wannan. To saboda haka ba ka da uzuri ka mutu baka iya karatun ƙur'ani. Duk wanda ya shiga kabari bai iya karatun ƙur'ani ba, ba ƙanƙanin duka zai ci ba. Tun yanzu ka sani wannan kenan. Bai ƙure ba, ai lokaci bai ƙurewa sai ka mutu. Kowa ya tashi ya koyi ƙur'ani. Kun ga a duniya tun kana da rai, primary certificate ɗinka, secondary, NCE, degree, masters, PhD, professorship yakan expire. Da ranka zai expire. Tunda in ka kai 80 wake bukatan wayannan takardun nan? Kana kaiwa 80 years duk takardunka sun expire. To amma ƙur'ani fa, a lokacin ne ma za ka fi ɗaukaka. In ka kai 80 da ƙur'ani, a lokacin ne za a fi son ka, a fi girmama ka, a fi ɗaukaka ka. To wannan shi ne. A ƙarshe ina kira ga gwamnatin tarayya, inda na ga akwai 'yan jaridu a wurin, ku isar da saƙon nan. Don Allah, don girman Allah, a gyara ma 'yan sanda albashinsu. Ya zama mafi ƙanƙantan albashi a aikin polis ya zama naira 300,000. 300,000. Saboda da su da sojoji kusan duk tafiyarsu ɗaya, musamman a yanayin tsaro da ake ci yanzu. Na biyu, muna kira ga gwamnatin tarayya, duk da yake na ga 'yan majalisa sun fara tattaunawa a kai, a cire 'yan sanda a tsarin kamfanonin fenshon da ake yi, ta yadda in sun yi ritaya a ringa ba su salarin su full ba tare da rage musu. Wannan zai ƙarfafa musu gwiwa. A cire su gaba ɗaya a tsarin.
Saboda 'yan sanda abokan kowa ne. Tushen aikin polis al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar. Mutane sun fi jin wa'azin 'yan sanda fiye da na malamai. Malamai da baki suke yi, in ba kai wasa ba ma su biyo ka su maki, amma polis da hannu suke wa'azi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Yanzu mu sai mu kwana muna wa'azi, in an ga dama abin an ga dama ji, amma ku da kun duro wurin sai ku ga komai ya clear. Ko ba gaskiya ba? Komai sai ya clear. To saboda haka masu wa'azi da 'yan sanda abokan juna ne. Mu mu yi da baki, ku kuma ku biyo bayan mu da hannu, sai ka ga al'umma ta yi kyau. Allah ya ƙara malamanmu daraja. Na uku, muna kira ga mai girma speaker, duk in zai yi rabo na palliative da yake, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara mai daraja, ya ringa tunawa da polis. Ya zama a shigo tun daga Zaria da Sabon Gari, duk wani police station a ringa kai musu tirelolin shinkafa. Wannan zai ƙarfafa musu gwiwa. Domin idan police ya zo ofis ya san da shinkafa gidan shi buhu biyu da na cefane, to kai ka san masha Allah, aiki zai gudana yadda ya kamata. Amma bai yiwuwa ka ba police AK-47 kuma ba ko sisi a aljihun shi, kuma a gida ba bayani. Ya kamata gwamnati ta kula, ta lura da wannan. Wannan mu haƙƙinmu ne mu faɗi a mumbari, mu faɗi a gidajen watsa labarai, mu faɗi a duk yadda za mu faɗi. In ana so a gyara aikin 'yan sanda, a gyara welfare ɗinsu. Ya zama kowane ɗan sanda tun daga na ƙasa har na sama ya fi ƙarfin abin da zai ci, kuma yana da kyakkyawan welfare, kuma ya zama yana da kyakkyawan abin nan, sakamako in ya gama, in ya daɗe ne, ya wata 2 zuwa 3, haƙƙin shi ya fito. Kuma an ɗora mai da fansho ɗin shi, kuma fansho ba irin na kamfanoni ba. Allah ya sa wannan kiran ya shiga. Muna godiya ga mai girma speaker da ya tsaya a majalisa ya ga cewa sai an cire 'yan sanda daga tsarin kamfanonin pension. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A ƙarshe muna godiya ga shi mai girma area commander da ya riƙe wannan wuri. Na fara karantarwa a nan 2009, ranka ya daɗe, lokacin AC ɗan Malam. Malam Sani Yakubu ya turo ni ya ce in je in sa littafi mu ringa karantarwa. Lokacin na sa Kitabul Kaba'ir. Bayan na sa Kitabul Kaba'ir muna ta tayi har muka sauke a nan masallacin. Lokacin DIG na da Umar yana DPO, shi kuma AC ɗan Malam yana area commander. To tun daga lokacin. Sannan kuma a 2002 zuwa 3, lokacin Musa Iya yana chairman, Malam Sani Yakubu still ya tura ni Gwargwaje, police barrack na Gwargwaje, na ringa karantar da su har zuwa 2009. Daga can ne na dawo nan. To muna roƙon Allah, Allah ya inganta wannan masallaci, Allah kuma ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa duk wanda za a ɗauka aikin police ya zama nagartaccen mutum. Ya sa Police Service Commission ku ringa gwaji, duk wanda aka ga yana shaye-shayen ƙwaya kar a ɗauke shi, a gwada jini. Domin ba yanda za a yi mai shan ƙwaya ya faɗa da ya yaƙi da 'yan ƙwaya, sai dai ya ringa mara musu baya. Amma ana gwaji, ana tantancewa, ana ɗaukan mutanen kirki masu addini, masu tsoron Allah, to aikin police zai ƙara kyau, sannan kuma sunanku zai ƙara kyau a idon mutane, kuma a yi ta muku addu'a. Allah ya taimake ku, area commander, Allah ya saka ma da alheri. Allah kuma ya kyautata gabanka da bayanka. Duk abin da zai kawo muku matsala a aikinku, Allah ya kauda shi. Duk abin da zai ɗaukaka ku a aikinku, Allah ya inganta shi. Allah kuma ya sa ka zama Inspector General, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun saurari doguwar nasiha mai ma'ana mai amfani.